Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 18 ga watan 7, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Taken shirinmu na yau shine daɗi bai sa gudun hijira.
Gaskiya ne.
So muna so mu yi tsokaci dangane da halin da ƙasarmu take ciki, Najeriya. Za mu iya cewa dukkan Najeriya, amma musamman jihohin Arewa. A jihohin Arewa kuma musamman jihar mu ta Katsina. Abun da ya shafi dukkan al'umma na Najeriya da al'ummar duniya, domin ga mai hankali da tunani, duk inda wani abu na matsala ya shafi ɗan adam, to ko a ina kake kai ma ya shafe ka.
Tunda kai ma ɗan adam ne.
Tunda Bahaushe na cewa idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, Ba naka za ka samu ruwa ba, nashi za ka sa ma ruwa dan shi ma ya samu sauƙi.
sa ma naka ruwa.
Amma in ka sa ma naka, to shi fa, domin da ya gama cinye nashi, wajen ka yayo. Don haka idan ka ga gobara ta kama makwabcinka, to ba wai dan shi kaɗai ma za ka kama a kashe gobarai ba, saboda idan ta gama da nan, kanka ta yo.
Gaskiya ne.
So wannan matsaloli da suke faruwa, ya kamata mu tsaya mu kalli abun duba na ilimi, duba na basira, duba na hankali. Kada mu manta, waɗanda ake yo gudun hijiran nan dan su mutane ne. Su ma waɗanda suke yo gudun hijiran nan mutane ne. Kuma waɗanda ake tserowa a zo wurinsu in an yo gudun hijira, su ma mutane ne. To al'ummomi ne kashi uku: da waɗanda suke sa a yi gudun hijira, da waɗanda suke yin gudun hijira, da waɗanda ake zowa wurinsu in an yo gudun hijira. Ya kamata a kalli al'umma a ga su waɗancan me yasa in an gansu ake yin gudun hijira, su kuma me yasa waɗannan suka yi gudun hijira, kuma dan mi su kuma waɗannan, duk da mutane ka gani ka tsero, amma kuma sai ka rugo wajen wasu mutanen.
Lallai kam.
Babu yadda za a yi ɗan adam ya kore ka kuma ka gudu wurin aljani, ko ka gudu wurin maciji, ko ka gudu wurin dabba. Ɗan adam ya koro ka kuma wurin ɗan adam ɗin da ya kayo. Kuma kai ma ɗan adam ne. To ashe mine ne ke sa a lalace har mutum ya ganka ya tsere ya gudun hijira dalilin ka? Zuciyarka ce ta buce, zuciyarka ce ta lalace.
Gaskiya ne.
Su kuma waɗannan me yasa idan ka yo hijira za ka zo wurinsu ka saki jiki? Saboda su zuciyarsu da sauƙi, bata lalace kamar yadda waɗancan zukatansu suka lalace ba. So don haka wannan abun muke so mu duba bi iznillahi ta'ala. Muna son duk Asabar da za ta zo akwai shiri da za mu riƙa zowa da shi mai taken "Mu gudu tare mu tsira tare". Ya kamata mu kalli al'ummar da ke gudun hijiran nan. Abin da ya sa muka ce daɗi bai sa gudun hijira, wanda zai yi gudun hijira ya taho, kada ka manta shi ma mutum ne magidanci mai iyali, mai gudanar da harkokin rayuwarsa a gidansa. Kila da sai dai ya taimaki wani, amma yau an wayi gari ɗakin da zai je ya kwanta bai da ita, katifa ko tabarma baya da su. Wani zai tsalle ne ya tsallako katanga ya tsero daga gidansa, bai jiran ya tambayi ya matar shi tai, ya 'ya'yan shi suka yi, ya dukiyar shi tai. Yana da dabbobi, yana da gona, yana da harkokin rayuwa, yana da alƙawura da jama'a, amma duk wannan abun zai watsar da shi, gudu yake na tsiran rai. Sai bayan ya tsere ma ya tambayi labarin matar shi ko ya tambayi labarin 'ya'yan shi. Kuma irin wannan bala'in akwai abun da za a yi maka shi wanda sai ka mutu da wannan tabon cikin zuciya, maganar zuciyarka ta washe babu shi.
Gaskiya ne.
Domin za a tadda wani tsakiyar iyalin shi, a kamo sarakuwar shi ko ɗiyar shi ko matar shi, a yi mata fyaɗe gaban shi ba yadda ya iya. Gaya mani abin da za ka ba shi ya daina baƙin cikin wannan abun.
Babu shi.
Saboda haka wannan abun abun dubawa ne. Ya kamata kowane ɓangare akwai gudunmuwar da za su bada wurin magance wannan matsala. Domin wannan matsalai, ku mutanen da ke zanne cikin gari, ku bar ganin abun na faruwa a daji. Shin idan waɗanda suke wannan abun suka gama ragaɗe daji, suka anshe taro da kobo da ke daji, ina sauran al'umma ta rage? Gari suka yo. Kai kuma mutumin gari, ba wata wahala da ka saba da ita, abin da ka saba ka ci ka ƙoshi ka kwanta. Su kuma waɗanda suke rayuwa a can, duk wahalar duniya da gudu da kowace wahala sun santa. Ko da ba su da bindiga sun ishe ka, balle ga bindiga hannunsu. Don haka a nan Shawarin da ke akwai, wace hanya za a bi waɗanda suke riƙe da bindigogin nan ta hanyoyin nasiha da jan hankali da yin duk abin da ya dace su fasa kashe mutane, su fasa in an gansu a tsere, su ma su koma lafiyayyun mutane kamar yadda kowa yake. Sai a kalla a ga me yasa suka zama haka, ya aka suka canza, su ma mutane ne da. Abin da kowa ma ya sani da, da an ga Bafilatani abin da zaka tambaye shi, kana da ƙwayayen zabbi ko kana da zabi na saidawa? In aka gan shi ya shigo, kuma duk inda suka shigo suke azurta gari, musamman irin kasuwar da ake ta sati-sati ta ƙauyuka, su ne arzikin waɗannan kasuwannin.
Gaskiya ne.
Domin duk kasuwar da ba a kawo shanu, ba a kawo awaki, ba a kawo tumaki, ba a kawo nono, ba a kawo man shanu, ba kaji, to Ai ba kasuwar kirki ba ce.
ba kaji, ba zabi.
To ashe su ne arzikin, ya aka yi arziki ya koma tsiya lafiya?
Dan dole a yi bincike.
Ya kamata mu tambayi kanmu da kanmu. Da kuma in kana cikin daji, in kana tsoro, da ka ji ɗuriyar mutum hankalinka zai kwanta. Zaka ce na ji alama akwai gidaje nan wajen, na ji mutane nan wajen, mutanen zaka yi gani kake in ka ga mutum ka tsira. Yanzu ko da ka ji motsin mutum gara ka ji motsin maciji.
Gaskiya ne.
Don haka kenan wannan abun ya kamata mu ga wane shawarwari a matsayinmu na masu wa'azi ya kamata mu ba da, domin hukuma tana da gudunmuwar da za ta ba da, malamai suna da gudunmuwar da za su ba da, haka 'yan siyasa suna da gudunmuwar da za su ba da, sarakunan gargajiya suna da gudunmuwar da za su ba da, harɗo harɗo waɗanda suke cikin daji suke da al'ummar Filanin nan suna da gudunmuwar da za su ba da. Akwai dattawan Filani waɗanda su ma wannan abun baya masu daɗi. ‘Ya'yansu ne, jikokinsu ne, kuma mu ma ‘ya'yanmu ne, jikokinmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne a matsayinmu na 'yan Najeriya. Don haka idan abu ya samu matsala ba a hushi da shi, a yarfar da shi, domin zai iya zama matsalar da ta wuce wannan. Duk abun da ka gani ya zama matsala, in ka tuno shekara 10 sai ka ga gara shekara 10 da ta wuce. Waccan shekara 10 ma sai ka ga gara shekara 10 baya. To yanzu ya koma shekara biyu biyu za ka tuno, sai ka tuno gara bara waccan da abun da ke faruwa yanzu.
Gaskiya ne.
To kada mu manta, bala'i ka san bai da iyaka, wanda ka gani yanzu kakai tsammanin shine ƙarshe. Matuƙar ba a miƙo hannuwa aka magance abun ba, ƙarshe bala'in da ke gaba sai mun ji muna cewa gara wannan halin da ake ciki na yau da muke maganan nan 18 ga watan 7 shekara 2020. To roƙon da muke wa Allah, duk waɗanda suke da wata gudunmuwa da za su iya badawa ta magana ko ta aiki ko ta dukiya, to su sanyo hannuwansu a magance wannan matsala. Sannan su kuma 'yan gudun hijira da ke yawo al'umma ba abun kyama ba ne, ba abun a guje su ba ne. Kada ka ga mutum yau ya zo a matsayin shi na ɗan gudun hijira ka ce ya gane wurin nan, jiya ma ya zo, shekaran jiya ma ya zo, ai da ba nan yake zuwa ba, gonar shi yake tahiya. Dole ta kama yau in ya je gone sungume shi za a yi dawa da shi. Don haka da ya tahi gone a sungume shi, gara ya zo cikin gari, ya san cewa akwai al'ummar da za su iya taimakon shi. Kuma da za a magance mashi matsalolin da ke can, can zai koma ya ma fi jin daɗin rayuwa can akan nan cikin gari. Saboda haka al'umma, bi iznillahi ta'ala, a kowace Asabar akwai shiri da zai taho mai taken Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Za a yi sati 10 insha Allahu ana yin shi. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.